Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkamu da safiya. Fata ana cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da sake saduwa wannan YouTube channel nawa mai suna Murya Arewa Hausa 24 TV. Idan yau ne farkon zuwan ka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai wani abu idan mun dora. Sannan idan wannan bidiyo ya burge ka, kai ƙoƙari kai liking, kai kuma sharing wa mutanenka domin su masu amfana. To, a yau ina tare da wani update guda biyu. Na ɗaya sunan shi Smart Program NFT. Smart Program NFT wani sabon update ne wanda kwanan nan aka yi shi. Ana iya samun, an samu wasu sun samu free dala, so wasu kuma ba su kai ba sai a gama. Isa airdrop suke bayarwa, so sai aka gama, dama na kwana 4 ma suka yi. So wasu sun samu 10 dala, wani har ya samu dala 100. So a da yawan mutane na wanda wasu sun kalli bidiyon nan, wasu sun san shi amma ba su san yadda za su yi shi ba, wasu kuma a tun lokacin da ana yi kenan. Yanzu kuma an riga an gama, amma duk da haka akwai dama ta depositing ka rinka yin trading ɗinka. So wannan shine abin da zan nuna a yanzu. Idan dai ka shigo nan gurin kamar haka, a kakkamanta kake manta, in dai kana kallon wannan bidiyo, ka tabbatar cewa a description a nan ne za ka ga link ɗin da za ka yi register da kuma link ɗin login, duka zan ajiye su, da kuma link ɗin WhatsApp number nan kana tambaya, da kuma WhatsApp group ɗinmu domin ka join domin ganin wasu update ɗin wanda ba a yi bidiyo ba ko kuma bidiyo bai iso ba, ka fara samu ka yi register before bidiyo ya zo. So a yayin da ka shigo nan gurin, za ku ga ga wani guri nan gurin, ga wani guri nan. Wannan shine Telegram ɗinsu, channel ɗinsu, ok, Telegram group ɗinsu, za ka iya join. Sannan za ku ga wasu gurare a nan, gashi guda biyar, gashi nan, ga kuma mai kuna kun gani. So a yayin da ka shigo, za ka iya join Telegram. Wannan guraren kowanne yana da amfani kuma kowanne za a yi bayaninsa. Yanzu Telegram ɗinsu bari mu gwada dubawa, ni dai ina ciki. Minimum deposit za ka iya sa 5 dala ko kuma 10 dala. 10 dala bai fi 7,000 da wani abu ba. Ok, wannan customer service ɗinsu ne. 10 dala bai fi dubu, saboda in za ka saya ka tura dole ne ka sai 11, duka dai 8,000 da wani abu zai ma, ko kuma 5, duka ana iya sawa. Amma an ka sa 10 dala sai ka fi samu. Zan muku lissafin gaba ɗaya. Sannan update ɗin guda biyu ne. Bayan wannan a bidiyon gaba ɗaya zan haɗe zan nuna muku na biyu. So wannan customer service ɗinsu ne, kana da issue za ka iya masa magana domin ya gyara maka. Sannan ina ga zan haɗa muku da Telegram group ɗin nasu domin kawai ku yi join direct. Yauwa, so wannan shine channel ɗinsu na Telegram, za ku iya gani ga gashi nan, za ku iya gani ga company customer service, if you have any question, ga email ɗinsu ma nan, za ku iya musu magana. Ga customer service ɗinsu nan na Telegram, za su yi muku replying duk wani issue da kake da shi. Kuma insha Allah da ka saka ma ba shaf shaf za ka mai da kuɗinka. Sannan kuma suna da group, yawa. Join the group if you need know more about. So akwai group ɗin, akwai channel. Wannan channel ne, duka zan haɗa muku link ɗin a description da na group da dai sauransu. Yawa. Kun gana abin da suka ce, suka ce, "In the future we will distribute NFT airdrop benefits from time to time according to the market development. Please pay attention to our official news in time. The new airdrop will not generate team commission income, but only the investment contract income in the airdrop." So wannan dai gashi nan duka kuna gani, ga withdrawal nan ana yin sa ne from gashi nan, gashi nan dai duk bayanai ne. Withdrawal ana yin shi ne daga ƙarfe 10 na safe zuwa 9 na dare UTC time, ma'ana a Washington ne ina ga kenan. Oh, so UTC time dai gaba ɗaya dai ina ga tazaran mu da su ba shi da wani yawa sosai. Awa ɗaya ne ina ga. Nan idan su idan 10 za a yi abu, to mu nan 11 za a yi abu. So ana fara 11 ne kenan, ko yanzu in kana kuɗi ka iya fara cirewa har zuwa ƙarfe 10 kenan, ko kuma har zuwa ƙarfe 10 na dare. Yawwa.
Sannan suka ce withdrawal time in global time zone. Gashi nan suna nuna maka, gashi nan yadda tsarin yake. So aka iya zuwa kai ma Chrome ka bincika ka gani yadda time ɗin UTC yake da na Nigerian time. Yawwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine Telegram group ɗinsu. So wannan kun ga suna magana ne akan masu deposit. So gaskiya wannan dama ce, saboda yanayin kwana biyu nan da platform suke zuwa na dala da na naira da waye suna guduwa da kuɗin mutane. So wannan ba wai platform bane ba wanda wai za a ce ko kuma abu ne wanda za a ce za su tashi. Yauwa, saboda duk platform da zai zo na naira za ku ga shaf shaf yana ba da kuɗi sosai, ko na dala, su dole ne zai tashi. Sannan kuma za ku ga ba sa yadda su buɗe Telegram group, sai dai su buɗe Telegram channel, wanda ita ma aikin kwana 2 suke mata sai su tashi, sai su daina aiki a cikinta. So ita channel ba yadda za ka yi da su, amma group kun ga group kuma a buɗe yake ana discussion. So wannan yake ƙara tabbatar mana cewa a ba su da matsala. Gashi nan kuna gani, dan nan da withdrawal ne, wani ya cire dala 10. Gashi nan kuna gani suna ɗaukan charges. Gashi nan dai kuna gani, gashi nan wani ya cire dala 18. So wasu a free update ɗin nan suka samu suka ciccire. So kada yin cika da surutu, a bari mu je kai tsaye shaf shaf ku gani. Za ka iya yin deposit, baka da matsala, 100% za ka iya yin deposit. In 5 dala ce da kai, in 10 dala ce da kai, in baka iya sayan dala ba ko wani abu, za ka iya mu magana ta WhatsApp sai mu ga yadda za yi. A yayin da ka shigo kamar haka, dama already muna ciki, mun fita ne mu je Telegram. So yayin da ka shigo kamar haka, na farko din na nuna gurare a ƙasa, nake cewa wannan guraren su ne a kowanne yana da amfani. So na farko wannan shine trade. A yayin da ka zo trade, before kai deposit, za ku ga nan wannan shine na 5 dollar. In kai deposit 5 dollar, ana yin trading ne 4 hour, duk awa 4 za ka zo kai trading. Tunda da kuɗinka ne, duk awa 4 za ka zo kai. Abinda za ka iya samu shine 0.45 to 0.52% na abin da ka saka. Yanzu sai ka ce 0. Bari mu gwada duba mu gani. 0.52% misali na dala 5. Kun ga za ga a awa 4 za ka samu 0.026. Awa 4 kenan. 0.026. 0.026. A bari mu yi lissafi. A rana muna da awa 4 so shida. To sai ka lissafa times shida times awa 24 ne kenan. To za ka lissafa, za ka samu wannan, za ka trading ne so shida kenan. Za ka tashi da 0.156 a rana idan ka sa dala 5, minimum na dala 5 kenan. Kuma ko da yaushe za ka iya cire kuɗinka idan baka wani. So za ga ba wani kuɗi suke bayarwa da yawa ba. Wannan abu ne wanda zai tafi. To kan da yin cika ku da surutu, duka bidiyon kowanne zan yi shi ne minti 10 10 kenan, sai in haɗe su gaba ɗaya minti 20. Bari mu sauri. Akwai kuma dala 10, akwai wanda zaka sa dala 10, wanda shi gaskiya dai yafi, zan fi baka shawara da ka yi shi. Ma'ana idan ka sa dala 10 ka zo ka shiga wannan. Kun ga gana awa 48 mana, duk dai ga su nan, ga su nan, ga su nan, har duka dai last dai dala 20 ne. So sai kai na dala na awa 24 kawai direct, wanda na dala 10 ne. Zai baka 3.46% to 3.51%. Bari mu ce 3.51% na dala 10n ka da ka saka. A awa 24 idan zai zaga, ina ga haka ne, times 10 na dala 10n ka kenan da ka saka. A awa 24 zai baka 0.351 a awa 24 a wannan dala 10n da kake da shi. So in kana fiye da dala 10, in ma dala 20 za ka sa, in 30 za ka sa, to za ka na yin, amma dai a shawarce ka rinƙa yin na awa 24. Minimum ɗin dai 10 dala ne. Idan kana ma da dala 50 ne kana so ka samu da yawa, za ka iya cewa 0 3.51% of $50. To a 50 dala, ka gan 50 dala ne kai kullum za ka samu dala ɗaya ɗigo Da ɗigo bakwai da ɗigo 755. So kaga kenan a minimum withdrawal $10 ne. So kaga da kwana kenan 8 ko 7 zaka iya, ko 9 zaka iya cire dala 10 ka. So kun ga wannan da dama ce, kuma kuɗin kai na nan, ba wai wani abu zaka saya da su ba, kawai zaka sa su ne domin ka rinka trading. A bari mu a gurguje. Nan gurin shine order. Idan ka kunna trading yanzu misali, okay, ban nuna muku yadda ake trading nan ba. Yanzu misali wannan ne 24 hour, kawai sai ka zo a ce kana $50 ne misali, kawai sai ka ce $50, kawai sai ka danna confirm payment. So za a ɗauki $50 nan ne a yi ma trading da ita na wannan awa 24. Ana gamawa $50 ɗinka ta dawo, ga kuma a ribar da ka samu ta dawo. So in ka kunna anan zaka gani cewa kana da oda. Ni yanzu kun gaba oda nan, da history ɗin odoji na ne da na yi na free, ga su nan duk da na yi na yi. So idan ya gama, da ya zo nan, ya zo ƙarshe, ya gama kenan, za ga abin da ya baka. Sannan wannan shine team ɗina, mutane na kenan wanda suke ƙasa na, wanda wasu dai ba san yadda su ba sai dai sun ga wannan bidiyon. So nan kuma shine my, in kana a nan ne ake yin komai. Na ɗaya, a nan za ka yi inviting in za ka gayyato mutane. Na biyu, nan ne address, a nan ake saka wallet address da za a rinka withdrawal na dala zuwa cikin exchanger ɗinka ko na abu. Wannan shine ake kira da wallet. Kowa da ya san menene wallet. A nan ne za ka cire kuɗinka ko kuma ka yi recharging. In za ka yi recharging, za ka yi haka ne, aka danna kan recharge, sai ka ɗauki wannan, sai ka yi copying, sai ka je ka turo dalar da kake so ka turo. In 10 ne, ka je ka turo ta. Ka tabbatar da in za ka tura 10 za a ɗau ɗaya, in za ka tura 50 za a ɗau ɗaya. So in ka saka 50, sai zama kana da 51 domin a ɗau ɗayan nan, kada a ce an samu issue. In ma $49 za ka saka, daidai normal ne, daidai abin da kake da shi shi za ka yi amfani da shi domin ka wannan. Wannan dai shine a shawarce. Idan ka tabbatar ka saka da ka saka successfully, shi kenan, sai ka jira zai hau. In bai hau ma, an kai wa customer service magana, zai duba maka domin ya ga me issue ɗinka. In za ka yi withdraw, shi ma za ka, kuma baya wani daɗewa yake zuwa. Gashi nan ma sun gaya ma lokacin withdrawal da komai da komai da komai da komai. To wannan shine a taƙaice da tsarin yake. Kun ga lokacin da muna airdrop, a nan muke zuwa muna karɓa. Ga a nan ne za ka zo ka receive. So yanzu an riga an gama, gashi nan dai komai kuna gani. To bari mu tafi cikin update na biyu. Wannan ya cinye mana minti 12, amma ba matsala ba ne, zan iya ma yin sa a minti 15 gaba ɗaya. Wannan shi kuma sunan shi Smart Time, shi kuma dala platform ne, shi ma ya zo jiya, wanda shi ma kuna gani suna ba wa mutum ma VIP 1 in ya kawo mutum 50. So in shi ma kana da ra'ayi za ka yi referral, in ka iya referral, har sai referral ana musu, aka iya kawo mutum 50, aka iya kawo mutum 50 a baka VIP 1. VIP 1 kullum za ka samu $2, kuma minimum na withdrawal shine $5. So kaga kenan duk kwana 3 za ka iya samun $6 ka cire. $6 almost nawa ne? Dan kuɗi ne mai ɗan yawa, wanda da ko dala 2 nan ta kai 14 ko 15. So wannan haka tsarin yake. So za ka iya suma join Telegram group ɗinsu da komai ta nan gurin. Sannan in za ka inviting, za ka zo nan ne, nan za ka contacting ɗinsu, nan deposit, nan withdraw, user guide, nan kuma team. So dami shaf shaf ne. In za ka yi depositing, za ka zo nan VIP 1 ɗinsu. Idan kuɗi za ka saka, ba wai referral za ka yi ba. So VIP 1 ɗinsu ya kai $45. $45 kuɗi ne mai ɗan tsoka, wanda in ma ba za ka iya ba, ni dai ina roƙonka da in dai ka ga wannan bidiyon, ka ga link ɗin, kawai ka je ka yi min rijista. Kawai ni in samu wannan mutum, in sami mutum ɗayan da nake buƙata wanda zai iya cike min mutane na suka yi mutum 50 ko wani abu. Kawai da ka yi rijista, ba ruwanka da su, ba ya kai wani abu ba, shi kenan za ka iya ƙyale su in ba ka da hali. In kuma za ka iya yin referral, sai ka yi referral, ka yi self referral. Amma shi ma gaskiya sai ka bi wasu hanyoyi wanda ba su gane ba, don ana shan wahala sosai. Idan kuma kana da kuɗi ne za ka yi depositing, to za ka iya sakawa domin ga fara, wanda a VIP 2, ga 3, ga 4, duk dai ga su. So gani ga withdraw ɗinsu nan, withdrawal ɗinsu nan kuna gani, za ka sa minimum withdraw $5 ne, kuma ana ɗaukan $1. Kaga za ka cire, in ka cire shida za a ɗau ɗaya, biyar za ta zo maka. Gashi nan dai kuna gani. So insha Allah wannan shi ma dama ce mai kyau. Ga VIP ɗin nan, a yayin da ka saka $45, kawai za ka zo ne ka yi upgrading, aka samu $2 kullum. Gashi nan dai har VIP 6 akwai.
So wannan su ma suna da kyau sosai, insha Allah. Ba kalar wancan ne masu zuwa a su bada da yawa ba kuma su tashi. Yawa, a nan ne ake yin task. Za ka zo ka danna claim task, sai ka yi task ɗinka. Wannan task ɗin su real ne. Misali yanzu ni da nake VIP 0, ban je VIP 1 ba, ana yin task na VIP 0 ma ana samu 0.50 dala. So in kai open task ɗin, za su tura ka ne kamar YouTube ko wani guri. Kun gani, za su tura ka Instagram, za su ce ka je kai following na wani ko kai comment akan wani abu. So kun gani, biyan sa ake kenan, suna aiki. Kun gani, sai ka zo sai kai comment ko wani abu. Network ne hana ya buɗe. Wannan shine. So ga nan gurin mai suna me, a nan ne shi ma za ka zo kai komai da komai kamar da kuke gani. Customer service sun za ka yi masa magana, za ka taɓa, za ka ji nan ne sai ka yi masa magana. Akwai binding na address da ake, akwai kuma application za ka yi downloading. Wannan binding na address shine inda za ka zo ka saka wallet address ɗinka na TRC20 domin ka rinka cire dalarka. Wannan shine a taƙaice da tsarin yake. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Bari mu ga Telegram ɗin, suna da good support da kuma group su ma.